الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، آلله خير أما تشركون.
Qul ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alhamdulillah, kace alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Wato alhamdulillah ala halaki kuffari al-umam al-khaliya, godiya ga Allah bisa halakar da kafiran suke tarayya da shi. Bitta'i shine tushrikuna, wal ya'i yushrikuna, ai ahlu Makkah ko abin da mutanen Makka suke tarayya da shi, al'ala na wannan iyayen gidan nasu, khairu shi yafi alheri da abidi ga wanda yake ainihin bautar wannan, wanda yake bauta musu. To shine za a ci gaba da istifhami, Allah zai ta kwatanta wannan bautar tasu da ainihin a matsayinsa na ubangijin taka. Na'am.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
To shine Allah yake cewa shin wannan ne yafi amman khalaqa samawati wal arda, ko kuma wanda ya halitta samai da ƙasai, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya sarƙar da ruwa a gare ku daga sama, fa ambatna, sai muka tsirar, bihi hada'ika, wato lambuna da shi. Fihi iltifatin min al-ghaiba ila takallum. Wato akwai iltifati a wajen malaman balaga, shine ana magana da wanda yake ainihin baya nan, sai aka koma kuma wanda ake yin maganar da shi a tsaye a wurin, mukhadabi kenan. Bihi hada'ika, wato muka tsirar da lambuna, wato irin tsiran da yake
مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Amman ja'ala al-ardha qararan, ko kuma wannan da ya sawa ƙasa ta zama matabbaci, la tamida bi ahliha, ba ta girgiza da ma'abutan kanta, wa ja'ala khilalaha anharan, ya sanya kuma a cikin ta ko kuma a tsakaninta ya sanya anharan, ƙoramu, wa ja'ala laha rawasiya, ya sanya kuma duwatsu a kanta, jibalan, tsaunuka, asbata bihal ard, wanda ya tabbatar da ƙasar da wannan, wa ja'ala bainal bahraini hajizan, wato ya kuma sanya tsakanin ainihin teku guda biyu ruwa kala biyu. Wasu ƙasashen ba a ruwan sama, da ruwan ƙasa kawai suke amfani. Shine damar su ta makaruhu mai bakin ciki, allazi masa dhurru, wanda cuta ta same shi, iza da'ahu, idan ya roƙe shi, wa yakshifu su'a, kuma yake ainihin yayewa wato mara daɗi da damuwa an da gare shi, wa an ghairihi, daga kuma waninsa. Duk wannan Allah ne subhanahu wataala. Idan a cikin jirgin ruwa ne zai faɗi, Allah za a kira ya. In a cikin na sama ne, Allah za a kira ya. In a kan hanya ne, Allah za a kira ya. In tashi hankali ba a sani ba, Allah za a kira ya. To wannan duk gaba ɗaya Allah yake cewa wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma ya sanya ku masu mayewa gurbin ƙasa, ai ma'ana kuna samun dama ku yi walwala a ciki. Al-idafatu bi ma'ana fi, ai yukhlifu kullu qarnin al-qarn alladhi qablahu, ai kowane ƙarni ƙarnin da yake gabaninsa yake mayewa gurbinsa. A ilahun ma Allah, yanzu akwai wani ubangijin banda Allah? Qalilan ma tazakkarun, lalle abin da kuke wa'azantuwa, waɗanda suke wa'azantuwa su ne kaɗan. Tattaizuna bil fawqaniya kenan, wat tahtaniya kuma yazakkaruna. Wa fihi idgamu ta'i fi zali, yatazakkaruna ne aka yi idgamu ta'i fi zali, wa ma din kuma za'ida ce da taqlilil qalil, ai qalilan tazkuruna din dan ne kuke iya wa'azantuwa. Na'am.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Amman yahdikum, ko kuma wannan da yake shiryar da ku, yarshudukum ila maqasidikum, zuwa ga manufofinku, fi zulumatil barri wal bahri, a cikin duhun dare, wato a ban ƙasa da kuma cikin teku, bin nujumi, wanda da taurari kuke samun shiryuwa, laila, da dare, wa bi alamatil ardi, Da alamomin ƙasa naharan in a lokacin wuni. Wa man yursilir riyaha, kuma waye yake aika iska, bushran baina yaday rahmati, wanda za ta yi bushara a gabanin saƙon rahamarsa, shine quddamul matar, kafin saƙon ruwan sama. A ilahum ma'allah, shin akwai wani ubangijin tare da Allah? Ta'ala Allahu amma yushrikun. Lalle Allah ya yi girma daga abin da suke tarayya da shi, ya ɗaukaka daga wani abin tarayya da suke tarayya da shi. Na'am.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Amman yabda'ul khalqa, ko kuma waye yake farar halitta, fil arhami, a cikin mahaifa, min nutfatin, daga maniyi, summa yu'iduhu, sannan ya mai da shi, ba'da al-maut, bayan mutuwa. Wa in lam ta'rifu bil i'ada, amma ba ku san cewa za a dawo da shi ba, da qiyamul barahin alaiha, saboda dalilai da suka tabbata akai. Wa man yarzuqukum minas sama'i, waye kuma yake arzuta ku daga sammai, bil matar, da ruwa, wal ardi, kuma waye yake azurta ku daga ƙasa, bin nabati, da tsiro? A ilahun ma Allah, yanzu akwai wani ubangijin ne tare da Allah? Ai la yaf'alu shay'an mimma zukira, ba wanda zai aikata abin da aka ambata illa Allah, sai Allah. Wala ilaha ma'ahu, babu wani ubangiji tare da shi kadai. Qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulullahi ka gaya musu, hatu burhanakum, ku kawo dalilan duk akan waɗannan abubuwan da aka faɗa. In dai kuna da wani dalili, to qul hatu burhanakum. Tunda kun ce gumaka ne, to gumaka mu ga yanda za su yi wannan. Su da ba za su iya yi wa kansu ba, balle su yi wa wani. Shine Allah ya ce qul hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku, in kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne. Anna ma'i ilahan, cewa tare da ni akwai wani ubangiji. Wato fa'ala shay'an mimma zukira, da aikata abubuwan ɗaya daga cikin abubuwan da aka ambata. Was'aluhu an waqti qiyam as-sa'ati, wasa'aluhu, sai to mu je karatu.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Wato wasa'aluhu an waqti qiyam as-sa'a, sai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yaushe sa'ar kiyama za ta tsaya. Inda tunda kace za a tashi a kabari, yaushe ne? Sai ya ce la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san, Allah ne ce ka gaya musu, ba wanda ya san gaibin da yake sammai da ƙasai, a sammai da ƙasai ba wanda ya sani illa Allah, sai Allah. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce shi ya faɗa, amma a wata ayar kuma, shi Qur'ani shi yasa ake fassara shi da Qur'ani. Wato a wata ayar kuma mai Allah subhanahu wataala ya ce alimul ghaibi la yuzhiru wala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada.
wala yuzhiru
To wannan ayar sai take nuna cewa lalle Allah subhanahu wataala akwai ɓangaren gaibin da yake sanar da manzanni. Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi yake cewa an aka ce illa man irtada min rasul, sai wanda ya yarda da shi daga manzanni. Yace mai hankali dai, yace babu wata tantama zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to saboda haka anan zamu gane cewa akwai irin gaibin da Allah yake sanar da manzanni, akwai kuma irin gaibin da shi Allah ne yake banci kansa da shi, akwai irin gaibin da mala'iku suka sani mu ba mu sani ba, akwai irin gaibin da masanan wani ilimi ne suka san shi ba mu sani ba, akwai kuma irin gaibin da Allah yake ilhama ga bayinsa ya sa musu ko a mafarki ko a cikin zukatansu su san wani abu wanda ake kiransa firasa. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron firasa ta mumini da zai ce abu kaza zai faru kuma ya auku. Saboda aya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, rubba ash'atha akbar law aqsama ala Allah la abarra. Yace akwai mutumin da yake da biringiza kama da duguzuzu, su ma zaka gan shi kura kura, da zai yi rantsuwa ya ce wallahi Allah zai kaza, Yace Allah zai kuɓutar da rantsuwarsa saboda adalcinsa.
Na'am.
Wannan ita ce ma yanzu babbar alamar da ta rage ta bawan Allah in ana so a tabbatar da mutum. In dai mutum ya ce shi na Allah ne, to yayi irin wannan rantsuwar a ga abin yawo. Ai rubba a sha'asa a gabaran nan, wallahi sai wanda Allah ya yarda da shi ne zai yi rantsuwa ya ce wallahi kaza zai faru ya faru. Ni wannan na ga haka a wajen Maulana Shehu Ali Al-Harazimi, Allah ya kara masa yarda. Wallahi lokacin da za a yi wata tafiya aikin hajji, mun je mun kai hadaya za a yi ginin zawiyarsa, sai Saidi Sharif Musan Gwale, Allah ya jaddada masa rahama, sai ya ce masa ai shehi gashi su malam za su yi tafiya ma har yanzu ba su da tabbas na zuwa aikin hajji za su tafi. Sai shehi ya ce Allah ya dawo da shi lafiya. Sai nake cewa ai ana ta cewa ko a tafi ko ba a tafi ba. Ya ce na tabbatar masa zai tafi. To waɗannan su ne masu rubba a sha'as albara lau aqsama ala Allah la abarra. Muna dawowa kwana biyu sai aka ce ai shikenan an daidaita, ai kaza kaza za a tafi, shikenan suka je suka dawo.
Na'am.
Suka je suka dawo lafiya. Ce na tabbatar masa abin da ya faɗa mana kenan. To wannan ita ce abin nan ƙarfin zuciya irin ta mumini wanda yadda da Allah. Radiyallahu anhum wa radu anhu.
Waradu.
Sun yadda da Allah. Suka faɗi abin haka ne. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen abin da ya shafi gaibi, abubuwa da yawa na gaibi wanda zai faru shekaru masu yawa ma, hadisin Hudhaifah bin al-Yamani wanda Bukhari ya rawaice shi, yake cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama maqaman ma taraka shay'an mimma yakunu min waqtihi dhalika ila qiyam as-sa'ati illa dhakarahu, hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wani mazauni, a wani matsayi, ya ce bai bar wani abu ba da zai kasance daga lokacinsa zuwa tashin kiyama sai da ya gaya mana.
Na'am.
Wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya mance ya mance. A cikin maganganun da ya yi na gaibi, akwai maganar da ya yi a kan jikansa Sayyidina Hassan, ya ce inna ibni hadha sayyidun la'alla Allah an yusliha bihi bayna fi'atayn azimatayn min al-muslimin.
Na'am.
Yace wannan dan nawa shugaba ne, da sannu Allah zai tabbatar da shi tsakanin daidaitawa tsakanin jama'a guda biyu ta musulmi. Shine wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ana tafi ana tafi har manzo Allah ya wafati, har sayyidina Abubakar, har Sayyidina Umar, har sayyidina Uthman, har Sayyidina Ali, sai da aka yi wa sayyidina Hassan mubaya'a a Kufa bayan rasuwar Sayyidina Ali. Musulmi da suke nan sun taru sun yi masa mubaya'a da khilafa.
Na'am.
Da suka yi mana mubaya'a lokacin da Muawiya ya tunkaro da runduna, to sai sayyidina Hassan ya ce yayi tanazuli haknan liddima saboda tsarewa jinin mutane. Ya ce ba zai yi jayayya da shi ba, ya je shi ya ci gaba da halifanci. Wannan saƙon da ya yi daga halifanci daga Kufa, daga nan ya taro ‘yan uwansa ya ce su taho Madina gaba ɗaya. To wannan lokacin shine wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ibni hadha sayyidu la'alla Allah an yusliha bihi bayna fi'atayn azimatayn min al-muslimin. Kuma sannan bayan haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kissosi daban-daban an faɗi abubuwan da suke na gaibu ne wanda ya faɗa wanda za su faru a gaba. Kamar abin da ya faɗa kan Ammar ibn Yasir da ya ce hadha sataqtuluhu al-fi'atul baghiya, wannan wata jama'a ce da suka yi zalunci suka ƙi shugaba, su za su kashe shi. Sannan akan Sayyidina Usman da Sayyidina Umar da za su yi shahada duk ya faɗa. Lokacin da suka hau Uhud, Sayyidina Abubakar yana kai da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai Uhud ya girgiza, sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi uthbut ya Uhud, Uhud ka tabbata, fama alaika illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ba kowa ne akan ka ba, annabi ne da siddiqi sayyidina Abubakar, da masu mutuwar shahada guda biyu, Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Saboda haka ya san cewa Sayyidina Usman shahada zai, dama ya faɗi wannan.
Ya ce ala balwa tusibuhu, shi ma dama ya faɗa abin da zai same shi. Saboda haka duk waɗannan abubuwa suna nuna cewa Allah ya sanar da shi wannan gaibin. Kuma kafin a yaƙin Badar, mun faɗa a kwanakin baya, shekaran jiya shine daidai da a zagayowar yaƙin Badar, ran 17 ga wata. Saboda haka a yaƙin Badar, lokacin da Sa'ad bin Mu'adh ya je Makka, sai yake gaya wa su Umayyah bin Khalaf cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu wuraren da za a kashe su. Ga inda za a kashe wani, ga inda za a kashe wani, ga inda za a kashe wani. Shine ma Umayyah bin Khalaf ya tsorata, ya je ya samu matarsa ya ce, kin san fa duk abin da ya faɗa sai yayi uba. Ya ce shi kan ba zai je ba. Sai suka zo suka ce da kana dattijan gari, duk jaruman mutane su fita dan ragwanci ka ce ba za ka ba. Sai ta yi tafi, ana hanya ma zai ce zai dawo fa. Sai a ce a'a, ai haƙuri ba jarumi kamar kai. Sai da ya je shi da aka kai shi a wannan wuri da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan duk gaba ɗaya abin da ya faru kenan a gare su. Kuma irin waɗannan abubuwan a tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba za su lissafu ba. Shi yasa yake da kyau yanzu kissa da sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu karatu sun yi nisa da sira, tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi nisa da karanta sira. Waɗannan abubuwan suna nan barjak a cikin sirarsa, har ma da wacce ake cewa ita ce ingantacciya din, da ingantacciyar da wanda wasu ba su yarda da ita din ba ma, duk gaba ɗaya babu irin wanda ba za ka sami irin abubuwan da annabi ya faɗa wanda za su zo nan gaba ba, sallallahu alaihi wa sallam. To wannan kuma duk yana cikin babin mu'ujizozi na annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa akwai gaibin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi.
وما يشعرون أيان.
Na'am, wala yash'uruna.
وما يشعرون.
Wa ma yash'uruna ayyana yub'asuna. Kuma ba za su san cewa ga lokacin da su kufar Makkata za a tayar da su a kabari ba. Ayyana ai waqta yub'asuna, wato lokacin da za a tayar da su a kabari ba za su sani ba. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan al'amari yana ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka a nan shine wato wannan gaibi na ranar tashin kiyama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru da ainihin bayani a kansa, yake bayanin waɗannan can abubuwa. Allah subhanahu wataala ya bar gaibinsa ga kansa na abin da ya shafi tashin kiyama kenan. Na'am, bal adraka.
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
To bal bi ma'ana hal, hal adraka, wato shin ya riski, wazana akrama ne shi wannan, amma a wata kira'ar da iddaraka, hal iddaraka kamar da malam ya karanta kenan, kuma kira'o'i da yawa ma akan iddaraka din suka tafi. Wato shin ya wa asluhu tadaraka, ubdilat ta'u dalan, an yi ibdali ne, wa udgimat fid dali wastulibat hamzatul wasli, ay iddaraka balaga wala hiqa, shin ya riska ne, ya haɗu da auta taba a wata lahaka ilmuhum bil akhirati, wato shin sun ilimin su ya bibiyi abin da yake na lahira ne bil akhirati, ai biya hatta sa'alu, har suke wato tambaya an waqti majiha, daga ranar da za ta zo. Laysa al'amru kadhalika, ai ba su san wannan ba, ba haka abin yake ba. Bal hum fi shakkin minha, su da suke ma kokonto suna ma kan kokonto akan ta ne. Bal hum minha amun, su kan akan abin da ya shafi kiyama ma makafi ne, min amal qalbi, daga ainihin wato makantar zuciya. Wa huwa ablagu mimma qablahu, shine yafi isarwa ga abin da yake gabaninsa. Wal aslu amyuna istasqalat ad-dammati, wato asalin kalmar amayuna ce, sai ya zama cewa damma ta sa gurin yayi nauyi, sai aka ce amuna. Alal ya fa nuqilat ila al-mimi ba'da hazaf kasratiha. Na'am. Wa qala
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
Wa qala alladhina kafaru, kuma waɗanda suka yi kafirci sai suke cewa har yanzu daɗa fi inkaril basi, a wajen inkarin su na tashi a kabari, a wajen musun su na cewa za a tada mutane a kabari. A iza kunna turaban, yanzu idan muka zama wato turbaya, wa aba'una, Da mu da iyayen namu, a inna la mukhrajuna, yanzu za a fito da mu min al-qubur, da kaburbura. Laqad wa'idna hadha.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Laqad wa'idna hadha, lalle an mana alƙawarin wannan, nahnu wa aba'una, da mu da iyayen namu, min qabl, tun a gabanin wannan lokaci. In hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne face tatsuniyoyi ne kawai na mutanen farko. Jam'u usturatin bidammi, ay ma su tsira min al-kadhibi, wato abin da aka zauna aka shirya shi na ƙarya.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Qul siru fil ardi, wato ku yi tafiya a ban ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mujrimin, ku dubiyan da ƙarshen al'amarin mujrimai masu laifi ya zama, da inkarihim, da musunsu. Wa hiya halakuhum bil azabi, shine halakar da su da aka yi da azaba.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Wala tahzan alaihim, kada kai bakin ciki a gare su. Wala takun fi daiqin, kada ka zama cikin wato a kunci. Wala takun ɗin nan takan zo da wala taku fi daiqin mimma yamkuruna, da abun da suke makirci a kansa. Tasliyatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam, rarrashi ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai la tahtamu bi makrihim alaik, kada ka damu da wani makircin su akan ka. Fa inna nasiruka alaihim, mu ainihin masu taimakon ka ne akan su. Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, kuma suna cewa, mata hadha alwa'd, yaushe ne wannan alƙawarin, bil azabi, da azaba, in kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya ne ku, fihi, a cikin sa. Qul asa an yakuna.
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Qul asa an yakuna radifa lakum, sai ya ce yana kusata ya zama an kusato muku ba'd allazi tasta'jilun, wato an kusato muku da ba'd allazi tasta'jiluna, wani ɓangare na abin da kuke gaggawa a kansa. Wa yahsulu lahumul qatlu, fa hasala lahumul qatlu bi Badr, sai aka sami kashe su a yaƙin Badar. Wa baqil azab, kuma sauran azaba, yatihim ba'd al-maut, zai zo musu bayan mutuwa. Inna rabbaka.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Wa inna rabbaka lazu fadlin ala nas, kuma Ubangijinka mai tsananin falala ne, ma'abucin falala ne ga mutane. Wa minhu ta'khir al-azabi, daga cikin akwai jinkirta azaba, anil kuffari, ga kafirai, walakin aktharuhum la yashkurun, kuma yawa yawan su ba sa godiya ga Allah. Wal kuffaru la yashkuruna ta'khir al-azab, wato kafirai ba sa godiya akan jinkirin azaba, da inkarihim wuqu'ahu, domin inkarin su a cikin samuwarsa, a cikin wato aukuwar azaba. Inna rabbaka.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wa inna rabbaka, kuma lalle Ubangijinka, la ya'lamu, lalle ya san ma tukinnu suduru, abin da zukatansu suke boyewa, tukhfihi, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa, bi alsinatihim, da harsansu da harasansu. Wa ma min gashiyati.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Wa ma min ga'ibatin fis sama'i wal ardi, babu wani abu da yake koyuwa a sammai da ƙasai. Alha'u lil mubalaghati, ga'iba din da aka faɗa dan isarwa ne, ai shay'in fi gayatil khafa'i 'ala nas, abin da yake da tsananin ɓuya ga mutane, illa fi kitabun mubin, sai yana rubuce a cikin littafi wanda yake mabayyani. Huwa Lawhul Mahfuz. Shine Lawhul Mahfuz, makanun ilmihi ta'ala, da kuma koyayyen ilimin Allah ta'ala. Wa minhu ta'zibul kuffar, daga ciki kuma akwai a azabtar da kafirai. To duk wani abu da ake ga ya ɓuya wanda ba a san shi ba, ko samamme ne, ko a cikin gaibin yake, to yana nan a cikin Lauhul Mahfuz a rubuce. Allah ya tsara shi kuma haka zai wanzar da shi. Na'am.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Inna hadha alqur'ana, lalle wannan qur'ani, ya qussu ala bani Isra'ila, yana Ba da labari ga banu Isra'ila almawjuduna fi zamani nabiyina sallallahu alaihi wasallam, almawjudina waɗanda suke sami ma fi zamanin nabiyina, a lokacin ma'aikin mu sallallahu alaihi wasallam, aksar alladhi hum fihi yakhtalifun, mafi yawa yana kawo musu abubuwan da suke da saɓani akai. Ai bai bayani ma zukira ala wajhihi, wato da bayanin abin da aka ambata a bisa fuskarsa, arrafi'i lil ikhtilaf, wanda yake ɗauke musu saɓani bainahum a junansu, law akhadhu bihi, da sun yi riko da shi, wa aslamu, kuma sun musulunta. Na'am.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Wa innahu lahudan, kuma wallahi shi Qur'ani shiriya ne, min ad-dalalati, daga bata, wa rahmatan, kuma rahma ne, lil mu'minina, ga mu'minai, min al-azabi, daga azaba.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Inna rabbaka yaqdi bainahum, lalle Ubangijinka zai yi hukunci tsakaninsu, ka gairihim, kamar waɗansu su, yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, bi hukumihi, da hukuncinsa, ai adlihi, adalcinsa kenan. Wa huwa al-azizul alim, Allah shine mabuwaye, al-galibu, mai rinjaye, al-alim, masani, bi ma yahkumu bihi, da abin da yake hukunci da shi. Wala yumkinu ahadan makhalafatu, ba zai yiwu ga wani ya saba masa ba, kama khalafa al-kuffaru fi dunya anbiya'ahu, kamar yadda kafirai suka saba wa annabawansa a nan duniya.
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Wa tawakkal ala Allah, kai dogaro ga Allah, bihi, innaka ala al-haqqil mubin, lalle kana kan gaskiya wanda take bayyananniya, ai addinul bayyin. Wal aqibatu laka bin nasri ala al-kuffar, saboda haka ƙarshen al'amarin yana gare ka, za ka yi nasara akan kafirai. Summa daraba amsalan lahum bil mauta bis summi wa bil amana.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Yawa, sai Allah yake buga masa misali da matattu, wa bisummi, da kuma waɗanda suke kurame, wa bil ama, da kuma ainihin da bil umi, da kuma waɗanda suke makafi. Fakala innaka la tusmi'ul mauta, kai ba za ka ji yadda waɗanda suke matattu ba, wala tusmi'us summa du'a, ba za ka ji yadda kurame kira ba. Iza bi tahqiqil hamzatayn, wato wa tashil saniyati bainahuma, du'a da du'a din wannan, to akwai inda ake cewa ayi tashili a ce za bainal ya'i wallau mudbirina, idan suka ba da baya, wato suka juya suna masu ba da baya. Na'am, wa ma anta.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Wa ma anta bihadil umi, kuma kai ba mai shiryar da makafi ba ne, an dalalatihim, daga batansu. In tusmi'u, kai ba kowa zaka jiyar ba, sama'a ifhamin wa qabulin, ji irin na fahimtarwa da karɓa, illa man yu'min bi ayatin, sai wanda yake imani, yake ya yarda da ayoyinmu, alqur'ani kenan. Wa hum muslimuna, su ne musulmi, mukhlisuna, masu ainihin ikhlasi bi tauhidillah, da kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Wa iza waqa alqawlu alaihim, idan magana ta auku a gare su, wato ta azaba kenan ta auku, haqqul azabi, wato idan wato azaba ta auku a kansu, an yanzu labihim, za ta sauka a gare su, fi jumlatul kuffar, a cikin kafirai, akhrajna lahum dabbatan min al-ard, za mu fitar musu wata dabba a ban ƙasa, tukallimuhum, da za ta na musu magana, ai tukallimul mawjudina hina khurujiha bil arabiyya, wato za ta yi magana da waɗanda ta samu yayin bayyana ta da larabci. Taqulu lahum min jumlati kalamiha, za ta na faɗa musu daga ainihin jumlar zancen nata, ai kuffar Makka, su kafiran Makka. Ala qira'ati fatih hamzati anna, a cikin wata qira'ar kuma ana cewa annan nasa, cewa mutane kanu bi ayatina la yuqinu, sun zama cewa da ayoyinmu ba sa sakankancewa, ai la yu'minuna, ba sa imani, bil qur'ani, da qur'ani, al-mustamil ala al-ba'si, Wanda ya ƙunshi abin da ya shafi tashi a kabari, wal hisabi da hisabi, wal iqabi da iqabi da aquba, wato azaba kenan.
Na'am.
Wa bi khurujiha yanqati'u al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Kuma daga fitowar wannan dabba za a yanke umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummunan aiki. Wala yu'minu kafirun, ba wani kafiri da zai yi imani, kama awhallahu ila Nuhi, kamar irin yadda Allah ya yi wa annabi Nuhu wahayi, ya ce innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, ba wanda zai yi imani a cikin mutanen ka sai wanda ya riga yi imani. Waskurka ambata yawma nahshuru min kulli ummatin.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Waskurka ambata yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan, ranar da za mu taro daga kowace al'umma faujan wata jama'a, mimman yukazzibu bi ayatina, da wanda suke ƙaryata ayoyinmu, wa hum ru'asa'uhum, su da shugabanninsu, almuttaba'una, wanda aka bi su, wa hum yuzauna, to su ne za a yi yujma'una, za a tattaro su, bi raddi akhirihim, da dawo da na ƙarshen su, ila awwalihim, zuwa na farkon su, sun mai saƙo da sannan a turo su. Tura na tashin kiyama sai an tattaro su. Hatta iza ja'u.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون.
Shi wannan zancen dabba da aka yi, wato ita ce kamar yadda ya zo ana maganar naqatus salih, za ta fito za ta ringa sa wa mutane alama ta ɗan wuta da ɗan aljanna. Kuma daga wannan lokaci an rufe ƙofar tuba, babu kuma sauran wanda zai yi imani sai wanda ya riga ya yi imani. Kuma za ta zo da ita ma alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. To, na'am. Hatta iza ja'u, har sai yayin da suka zo makanar hisabi, wurin hisabi. Allah ta'ala lahum, sai Allah ta'ala ya ce da su akazzabtum bi ayati, shin kun ƙaryata anbiya'i, annabawa na, bi ayati, da kuma ayoyi na, walam tuhidu biha ilman, kuma gayi ba su kewaye sani da wannan ayoyin ba, min jihar takzibikum, ta ƙaryatawa taku. Amma to akwai idgamun ma al-istifhamiya, amma za kuntum ta'malun, ko kuma menene abin da kuka kasance kuna aikatawa, mimma umirtum bihi, daga abin da aka umarce ku da shi. Wa waqa al-qawlu alaihim.
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Wa waqa al-qawlu alaihim, sai maganar wato azaba ta tabbata a gare su, haqqal azabu alaihim bima zalamu, da irin abin da suka yi shirka da shi, suka yi zalunci ga kawunansu, ai ashraku fahum la yantiquna, saboda haka su ba sa ainihin yin magana, izla hujjata lahum, saboda ba su da wata hujja, ba su da wata hujja da za su faɗa, saboda haka fahum la yantiquna, ba za su yi wata magana ba. Alam yarau.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Alam yarau anna ja'alna al-layla liyaskunu fihi, shin ba sa gani ne mun sanya dare domin su samu nutsuwa a cikin sa, ka gairihim, kamar wasu su. Wannan hara mubsiran, shi kuma lokacin wuni shine lokacin da za a ga komai, bi ma'ana yubsiru fihi, ana ganin abubuwa a cikin ya tasarrafu fihi, dan ayi tasarrufi a cikin sa, ayi mu'amaloli. Inna fi dhalika laayat, wallahi a cikin wannan akwai ayoyi, dalalatun ala qudratihi ta'ala, wanda suke nuna iko na Allah ta'ala, da qaumin yu'minun, ga mutanen da suke da imani. Usubi zikiri, an keɓance su da ambato, da intifa'ihim biha, dan su ne suke amfana da wa'azantuwa, fil imani, da imani, bi khilafil kafirina, sabanin kafirai. Su wannan duk gaba ɗaya ayoyi da shiryar wadda ayoyin suke baya amfanar su.
Na'am.
Na'am.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكلنا آتوه داخرين.
Wa yawma yanfakhu fi suri, babban aikin fa, ranar da za a yi busa a ƙaho, alƙarni shine ƙaho, annafkatul ula ita ce busa ta farko, Min Israfila, daga ainihin mala'ika Israfilu. Fafazi'a man fis samawati, duk wanda yake sammai, wa man fil ardi, da wanda yake kasai, sai kowa ya tsorata. Ai khafu al khawf al mufdi ila al maut, kowa zai tsorata tsoron da zai kai shi ga mutuwa. Kama fi ayatin ukhra, kamar yadda yake wata aya. Fasa'ika ɗin nan wa ta'biru fihi bil madi, to wannan an yi amfani da mari ne, wato abin da ya riga ya wuce, past tense kenan, litahqiqi wuqu'ihi, dan sakankancewa da aukuwarsa. Al'amarin kiyama haka Allah yake amfani da irin wannan. Ata amrullahi fala tasta'jilu. Al'amarin Allah ya zo, kiyama fa. Saboda ayi amfani da madi ta haƙuƙan lil wuqu'i, dan an sakankance da aukuwar abu. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce illa man sha Allah, wanda kawai ba zai mutu ba a wannan sai wanda Allah ya so. Su ne suwa? Ai Jibrilu wa Mika'il wa Israfil wa malakul maut. Guda hudun nan ne mala'iku, da Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da mala'ikan mutuwa. An Ibn Abbas, kuma an ji ga Abdullahi dan Abbas ya ce humu shuhada'u, ya ce sai dai masu mutuwar shahada, izhum ahya'un inda rabbihim yurzaqun, dan su masu mutuwar shahada ai rayayyu ne a wajen ubangijinsu, ana arzuta su, kuma sun riga sun yi mutuwar farko ta shahada. Wa kullun kuma kowa tanwinuhu iwadun anil mudaf ilayhi. Wa kullun ɗin nan da aka faɗa, ai wa kulluhum ne, tanwini ne iwadi anil mudaf ilayhi, ai kulluhum dukkan su kuma ba'da ihya'uhum yawmal qiyamati, bayan ihya'ihim, bayan raya su yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, atuhu, wato za su zo wa Allah, ko kuma atauhu, za su ainihin sun zo wa Allah bi sigatil fi'ili, shi ma da sigar mali din aka kawo shi, ko ismul fa'il kuma ya zo a atuhu ko atauhu. Ban sai da malam ka karanta ba.
Na tuhu.
To atuhu ne kenan naka, ya zo bi sigatil abin nan ismi kenan naka, wanda kuma suka karanta shi a atauhu, to yana ya zo da sigatil fi'ili. Dakhirina, wato za su zo suna masu wato kaskasta, sagirina kenan, suna masu kaskasta ga Allah subhanahu wataala. Wa ta'biru, wannan ta'birin fil ityan bil madi da aka zo da madi da ta haƙiƙi hukuki, shi ma dan a tabbatar da aukuwar abin ne, shi yasa aka ce a tau, kowa ya zo ga Allah yana kaskastacce ranar tashin kiyama. Na'am. Wataral jibal.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب، صنع الله الذي أتقن كل شيء، إنه خبير بما تفعلون.
Na'am. Wataral jibala, zaka ga tsaunuka, manyan duwatsu, tabsuruha waqtan nafkati, zaka gansu a lokacin da ake busan nan, tasubuha jamidatan, zaka yi tsammani sandararru ne, waqifatan makanaha, suna tsaya inda suke, da azami ha, saboda girman su, wayya tamurru marra sahabi. Allah ya ce za su ringa wucewa kamar wucewar hadiri. Kaji ba? Wato almatsari kamar wucewar ruwan sama, iza darabatu rihu, idan wato ainihin iska ta buge shi, ai tasiru sayrahu, tana tafiya irin tafiyarsa, hatta taqa alal ardi, hatta fada kan ƙasa, fa tastawi biha, ta daidaita da ƙasa, mabsusatan, suna ababan rugurguzawa, summa tasiru kal ihni, sannan sai su zama kamar wani ulu, summa tasiru, ko kuma kamar subtu, summa tasiru haba'an mansura, sannan sai su zama ƙura a bar ɗaiɗaitawa. Duwatsun fa duk su zama ƙura a bar ɗaiɗaitawa. Sun Allah, wannan duk gaba ɗaya abin da Allah ya yi ne, aikinsa ne. Masdarun mu'akkad li madmun al jumlati qablahu, udifa ila fa'ilihi ba'da hazafi amilihi, ay sun Allah zalika sun'a, wato wannan aiki ne na Allah wanda ya Allah ya aikata shi. Allazi atqana kulla shay'in, wanda ya ainihin a yi hikima a komai, ai atqana kulla shay'in, ya kyautata yin komai, shine a hakama kulla shay'in. Innahu kabirun bima yaf'alun, lalle masani ne shi da abin da suke aikatawa. Bil ya'i yaf'aluna, malam kuma yadda ya karanta bitta'i shine taf'aluna. Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. Ai a ada'uhu, wato makiyansa, min al ma'siyati, daga sabo, Wa awliya'uhu, da kuma masoyansa da suke aikata ayyuka min da'ati, na daga biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki, shine ay la ilaha illallah yawmal qiyamah. Wato man ja'a dan ita ce ahsanul hasanati, mafi kyawun da kyawawan ayyuka. Saboda haka shine Allah ya ce man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki, ay la ilaha illallah yawmal qiyamah, ran tashin kiyama, falahu khairun minha, za a bashi lada fiye da na fadarsa, ai bi sababiha, da sababinta. Walaysa litabdili, ba wai dan yana da wani abin da ya fi la ilaha illallah wa a'a, wane mutum? Iz la fi'ila khairun minha, ba aikin da ya fi. Wa fi ayyina wala dhikrullahi akbar. Ambatan Allah shine yafi. Wa fi ayatin ukhra, a wata ayar kuma, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaluha, yana da guda 10 misalinta. Wahum, su kuma alja'una biha, waɗanda suka zo da ita, min faza'i yawma izin aminu, daga tsoron wannan ranar, bil idafati wa kasr al mimi wa fatiha, shine wato a faza'i yawmi izin ko yau wa fataha kuma yawma izin, daga wannan tsoron wannan rana. Faza'u din a munawwanan wa fatahal mimi aminuna, daga wannan tsoron wannan rana suna cikin aminci. Su a ranar wannan ba za su ji tsoro ba, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wa man ja'a bis sayyi'ati.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النير هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
To a wato wannan karatun da muka yi na faz yawma izin, faz'in a wata qira'a munawwanan ne, wa fitahal min kuma yawma izin, amma wanda ya ce faz'i kuma shi yawmi izin kenan. Faz'i yawma izin din mudaf ne da mudaf ilayhi. Yawa, to shine wa man ja'a bis sayyi'a, wanda ya zo kuma da munanan ayyuka, a shirku shirka, wa kubbatu wujuhuhum fin nar, wannan za a kifa fuskokinsu a wuta. Allah ya kiyashe mu. Bi an a waliyata, wato za a juya su a kifa su. Wa zukiratul wujuhu li'annaha mawdi'a ash-sharafi min al-hawas, an ambaci fuska saboda ita ce wurin da yake ɗaukan daraja a jikin mutum, daga abubuwan da mutum yake riska. Fa ghayruha min babi aula, to wani fuska kuma ai shine ma abin da yafi kamata da a kifa shi. Wa yuqalu lahum tabkitan, kuma za a gaya musu domin urustawa, hal ai ma tujzauna, ai ba za a saka muku da komai ba, illa jaza'a ma kuntum ta'malun, sai irin sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa min ash-shirki wal ma'asi, da tarayya da Allah da saban Allah. Wa kullahum, kace da su.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Wato Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kace inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda, ni an umarce ne na bauta wa ubangijin wannan wato gari, ai Makka, shine Makka, allazi harramaha, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta ta zama harami, ai ja'alaha haraman amina, ya sanya ta wani harami amintacce, la yusfaku fihi damun, ba a zubda jini na insanin na mutum, wala yuzlamu fiha ahadun, ba a kuma zaluntar kowa a ciki, wala yusadu saiduha, ba a farauta a ciki, wala yuqtala khalaha, ba a ainihin yin ciyawa a cikinta. Wa zalika minan ni'ami, wannan kuma yana daga ni'imomi ala quraishin, afsa kabilar quraishawa, alaha mutanen Makka, fi rafa'illahu an baladihim, fi rafa'illahi, wajen daukewar da Allah yayi an baladihim al'azaba, ya ɗauke azaba daga Makka, wal fitana, da fitince fitince ash-sha'i'a fi jami'i biladil arab, wanda suka warwatsu, wanda suka yaɗu a cikin ƙasashen Larabawa. Walahu ta'ala kullu shay, kowane abu yana nan ga Allah ta'ala. Wa huwa rabbuhu wa khaliquhu wa malikuhu, shine ubangijinsa, shine mahaliccinsa, shine kuma mamallakinsa. Wa umirtu an akuna minal muslimin, Kuma an umarce ni da na zama daga cikin musulmi, lillahi, ga Allah, masu miƙa wuya ga Allah, bi tauhidihi, da kadaita shi, wa an atluwa alquran.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Wa an atluwa alquran, kuma an umarce ni da na karanta alqur'ani, alaikum, a gare ku, tilawatar da'wa ila al-iman, irin karantawar da zan kira ku zuwa imani. Wa man da wanda ya shiryu lahu, a gare shi, fa inna ma yahtadi li nafsihi, to wannan yana shiryuwa ne akan kansa, ai li ajali ha, saboda kansa. Fa inna sawaba ihtida'ihi lahu, dan wato ladan shiryuwarsa yana gare shi. Wa man dalla, wanda kuma ya bata, anil imani, daga imani, wa akhta tariqal huda, ya kuskurewa tafarki na shiriya, fa qul lahu, kace da shi, inna ma ana minal munziri, ni ina daga cikin masu gargaɗi, al mukhawwifin, wanda suke tsoratarwa. Falaysa alayya illa tabligh, babu abin da yake kaina sai isarwa. Wa hadha qabla al-amri bil qitali, wannan ayar kafin ayi umarni ne da yaki. Na'am.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Wa qul alhamdulillah, kace alhamdulillah, ina godiya ga Allah. To dama ita alhamdulillah tana ɗaya daga cikin abubuwan da manzanni da masoya Allah suke yawan faɗa saboda yawan ni'imomin Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan za ku ƙididdigi ni'imomin Allah za ku iya kiyayewa ba. Allah ya ce ka ce alhamdulillah sayurikum ayati, da sannan Allah zai nuna muku ayoyinsa, fa ta'rifunaha, za ku santa. Wa arahumullahu yawma badrin alqatla was-sabya wa darb mala'ika. Allah ya nuna musu a ranar yaƙin Badar kisa da kamewa da dukan mala'iku, wujuhahum, fuskokinsu, wa adbarahum, da bayansu. Wa ajjalahumullahu ila nar, kuma Allah ya gaggauta su zuwa wuta. Wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun, kuma Ubangijinka bai zama wanda yake rafkana amma ya'maluna, daga abin da suke aikatawa ba. Bil ya'i shine ya'maluna, watta'i kuma ta'maluna, wato Allah bai zama mai rafkana daga abin da kuke aikatawa ba. Wa inna ma yumhiluhum liwaqtihim, Allah yana musu talala ne zuwa lokacin su. Ko kuma idan bitta'i ne amma ta'maluna, Allah yana muku talala ne zuwa ga lokacin ku.
Na'am.
Alhamdulillah.